Abu na biyu, addu'a. Mutum ya rinƙa wa kansa addu'a ta gari wajen ya zama mai kyawawan halaye. Ya rinƙa wa kansa addu'a wajen Allah ya nesanta shi daga munanan halaye. Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa na cewa: Allahumma hadini li ahsanil akhlaq, la yahdi li ahsaniha illa anta, wasrif anni sayyi'al akhlaq, la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Wannan hadisi na cikin Sahih Muslim. Allahumma hadini li ahsanil akhlaq, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga halaye mafiya kyau, ɗabi'u mafiya nagarta. La yahdi li ahsaniha illa anta, ba wanda ya isa ya shiryar zuwa ga mafi kyawun halaye da ɗabi'u sai kai. Wasrif anni sayyi'aha, ya Allah kawar da munanan ɗabi'u su barni. La yasrifu anni sayyi'aha illa anta, ba wanda ya isa ya kawar mun da munanan ɗabi'u ɗin sai kai. Kaga wannan addu'a ce manzon Allah yake yi da kansa. Shine aka saukarwa wa innaka la'ala khuluqin azim. Shine wanda aka tambaye ummuna Aisha halayyarsa, tace kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa gaba ɗaya shine alqur'ani. Abinda duk qur'ani ya ce ayi, manzon Allah ya riga kowa yi. Abinda alqur'ani ya ce a bari, manzon Allah ya riga kowa dainawa. Sannan ya tabbata cikin hadisin Hakim, manzon Allah na cewa: Allahumma jannib anni ko kuma jannibni munkaratil akhlaqi wal ahwa'i wal a'mali wal adwa'i. Allahumma jannibni munkaratil akhlaq wal ahwa wal a'mal wal adwa. Wato ya Allah ka nesanta mun munkaratil akhlaq, halaye abin ki, kamar ƙarya, kamar yaudara, kamar tsoro, kamar ruwa, munanan halaye ka nesanta mun su ya Allah. Sannan kuma wal ahwa, da soye-soyen zukata, ka nesanta mun su. Wal a'mal, da munanan ayyuka mafiya marasa kyau, ka nesanta su gabarina. Wal adwa, da dukkan waɗansu halaye ko cutuka waɗanda suke mafiya marasa kyau, ka nesanta su gabarina. Sannan kuma ya kasance yana faɗa kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim: Allahumma inni a'udhu bika min al-ajazi wal kasali wal jubni wal harami wal bukhli, wa a'udhu bika min azab al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamat. Kaga waɗannan waɗansu al'amura ne marasa kyau annabi yake neman tsari da su. Yace: Allahumma inni a'udhu bika min al-ajazi, ya Allah ina neman tsarinka, kariyarka daga ragwantaka, kar in zama rago, su su su, kar in zama haka. Wal kasali, kar in zama kasalalle mai kiwuya wanda baya son ya motsa jikinsa, baya son ya kai ya kawo wajen neman abincinsa ko wajen ibadarsa. Wal jubuni, ya Allah ina neman tsarinka daga tsoro, kar in zama matsoraci, lalle so nake in zama barde jarumi. Wal harami, ya Allah ina neman tsarinka daga tsufa irin tukub tukub ɗin nan wanda mutum baya da amfani. Wal bukhli, ya Allah ka tsare ni da rowa. Dukan waɗannan halaye ne na yabo ko marasa na kushe, manzo Allah na neman tsari da su. Ashe abin da zai taimaka maka siffantuwa da kyawawan halaye addu'a, abin da zai taimaka maka nesantar munanan halaye kuma dai addu'a. An gane ko? Wa a'udhu bika min azabil qabri, ina neman tsarin ka daga azaban kabari. Wa min fitnatil mahya wal mamat, ina neman tsarin ka daga fitinar rayuwa da ta mutuwa. To kaga wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi.